Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu muna ɗauke da rahoton da ke cewa gwamnatin tarayya da ƙananan hukumomi sun raba naira biliyan 760 a watan Satumba. A gefe guda kuma ku cewa Jamus ta bi sahun Amurka wajen kiran 'yan mutanen ta su fice daga Najeriya. A jihar Kebbi akwai rahoton da ke cewa ɗan sanda ya kashe abokin aikinsa da almakashi. A labaran ƙetare kuma, Elon Musk ya kammala cinikin Twitter. Da ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni inda Saudiya za ta karɓi bakuncin wasan ƙarshe na Spanish Super Cup. To kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Gwamnatin tarayya da ƙananan hukumomi sun kasafta naira biliyan 760 a watan Satumba. Kwamitin asusun kasafi na tarayya wato FAAC a taƙaice ya sanar da hakan a ranar Alhamis a cikin wata takarda da ya fitar bayan taron sa na watan Oktoban wannan shekara. Lissafin naira biliyan 760 ɗin watan Satumban ya nuna cewa naira biliyan 502.135 ya tafi ɓangaren kuɗin shigar dokokin ƙa'ida, inda biliyan 189.928 kuma ya tafi harajin VAT. Sai kuma biliyan 8.172 na ɓangaren kuɗin harajin fitar kuɗin fasaha wato EMTL. Haka kuma jihohin da ke samar da mai sun samu biliyan 59.992 ladansu, wato kaso 13 kenan na kuɗin harajin man. To gwamnatin tarayya ta ayyana jihar Jigawa a matsayin jiha ta farko da aka daina ba haya a sarari a Najeriya. Ministan albarkatun ruwa Suleiman Adamu ne ya sanar da hakan a wajen taron ranar manema labarai ta duniya a ranar Alhamis. Taron na cikin ayyukan da aka shirya gudanarwa a shekarar nan wajen taron duniya na bayan gida wanda za a gudanar a watan Nuwamba. Adamu ya ce ƙananan hukumomi 85 a Najeriya su ma sun samu shaidar. To sai dai a cewar shi Jigawa ce jiha ta farko da ta kasance an daina ganin bahayan a sarari. A watan Agustan shekarar 2019 ne dai UNICEF ta ce Najeriya ce ƙasa ta biyu a duniya bayan India wajen samun bahaya a sarari a faɗin duniya. Hakan ne yasa a ranar 20 ga watan Nuwambar shekarar 2019 shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rattaba hannu kan dokar kawo ƙarshen bahaya a sarari nan da shekarar 2025. To jihohi 24 da ke faɗin ƙasar nan na fama da ƙarancin ajujuwa guda 260,551 a makarantunsu na firamarin gwamnati. Wannan adadi ya fito ne cikin jadawalin ƙididdigar UBEC a ranar Alhamis. Ita dai UBEC hukuma ce ta gwamnatin tarayya wacce ke kula da samar da dukkanin wasu hanyoyi a fannin ilimi, wacce aka kaddamar da ita a shekarar 1999 domin tabbatar da samar da ingantaccen ilimi a duk faɗin Najeriya. UBEC ta bayyano sunayen jihohin da ke fama da matsalar ƙarancin ajujuwa a makarantun firamare kamar haka, inda ta ce jihar Kano tana da ƙarancin ajujuwa guda 52,176, sai jihar Katsina da ke da 33,241, yayin da Akwa Ibom mai 22,204, sai jihar Kaduna mai adadi 22,138 da jihar Oyo mai 17,914, sai kuma jihar Imo mai 14,318. Kazalika sauran sun hada da jihar Ondo mai 13,373, sai Jigawa mai 10,680, da jihar Bauchi mai 10,583, da Yobe kuma mai 8,985, sai jihar Sokoto mai 8,470 da Borno mai 7,888, yayin da jihar Zamfara take da 7,217.
Kazalika jihar Gombe ma na da adadin 5,386 da jihar Kebbi mai 4,413, Adamawa mai 4,280 da jihar Naija mai 4,069, sai jihar Taraba mai 3,689, yayin da jihar Lagos ke da 3,000. 3,513 da Anambra mai 1,972, sai babban birnin tarayya mai 1,655, yayin da Ebonyi take da 947 da jihar Ogun 884, sai kuma jihar Nasarawa wacce take da 455. To gwamnatin Jamus da Bulgaria da Ireland da ma Denmark sun ja kunnen mutanensu akan yin tafiya zuwa Najeriya idan babu kwakwaran dalili. Jaridar Daily Trust ce ta ce waɗannan ƙasashe sun gano yiwuwar 'yan ta'adda su kai hare-hare, to amma ministan yaɗa labarai ya yi watsi da wannan barazanar tintini. Rahotannin sun bayyana cewa bayan zama da jakadun Amurka da suka yi da na sauran ƙasashen ƙetare, sun fahimci haɗarin da ake ciki, lamarin da ya sanya hukumomin Amurka nuna wa ƙasashen bayanan da ke nuna ana fuskantar barazana a Najeriya. Wata majiya ta ce a makon da ya gabata an cafke wani da ake zargin mara gaskiya ne a garin Abuja a kusa da ofishin jakadancin Amurka yana ƙoƙarin yin laɓe. Ofishin jakadancin Jamus ya fitar da jawabi inda ya kira ga mutanensa su ƙauracewa zuwa garin Abuja da wasu garuruwa kewaye idan har hakan ba ya zama dole ba. Bayanan da ke shafin na ma'aikatar ƙasar wajen Bulgaria ya zo da irin wannan makamancin gargaɗi, wanda haka lamarin ma yake a shafin takwarata wato Denmark. To a ɓangaren tsaro kuwa, rundunar 'yan sandan jihar Kebbi ta ce tana ci gaba da bincike kan mutuwar wani jami'inta ASP Shu'aibu Sani Malumfashi bayan fada ya kaure tsakanin shi da takwaransa mai mukamin ASP. Rundunar ta ce a ranar 19 ga watan Oktoban shekarar 2022 ne da rana jami'an ta biyu da ke aiki a ofishinsu da ke Argungu, wato ASP Abdullahi Garba da kuma ASP Shu'aibu Sani Malumfashi, suka samu saɓani, kuma a dalilin haka ne suka kaure da faɗa. Rundunar ta bakin jami'in hulɗa da jama'ar ta SP Nafiu Abubakar ta shaidawa BBC cewa bayan jami'an 'yan sandan sun kaure da faɗa ne sai ASP Abdullahi Garba ya yi amfani da almakashi ya soki abokin aikin nasa a haƙarƙarinsa. SP Nafiu Abubakar ya ce bayan soka masa almakashin ne sai ya yanke jiki ya faɗa a ƙasa, a nan ne kuma DPO ɗin da ke ofishin ya garzaya ya je wajen ya tarar da abokin aikin nasu kwance cikin jini. Kana aka kwashe shi aka kai shi asibiti. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kebbi ya bayyana kaɗuwarsa saboda a cewar shi babu daɗi mutum ya bar gida ya tafi aiki lafiya lau, amma kuma daga baya a kai iyalansa gawarsa a ce gashi ya mutu sakamakon saɓani da ya samu da abokin aikinsa. SP Nafiu ya ce bayan afkuwar wannan lamari a halin yanzu an kai wannan batu zuwa babban ofishin su na binciken manyan laifuka da ke birnin Kebbi wato CID don a gudanar da bincike akan ainihin abin da ya faru tsakanin jami'an nasu da har suka kaure da faɗa aka kuma samu asarar rai. Ya ce wanda ake zargin na nan a tsare a yanzu haka har sai an kammala bincike kafin daga bisani kuma a kai shi gaban kotu. To a labaran ƙetare kuwa, fitaccen attajirin nan na duniya wato Elon Musk ya kammala yarjejeniyar dala biliyan 44 domin siyan kamfanin Twitter bayan watanni da aka shafe ana cece kuce. Rahotanni sun ce shugaban kamfanin Parag Agrawal na daga cikin manyan jami'an kamfanin da aka sallama daga aiki. Rahotannin sun ce mutane da dama za su yi matuƙar farin ciki da sallamar Parag Agrawal, kuma wannan wata alama ce da Elon Musk ke nunawa na cewa shi ne mai cikakken iko. Elon Musk ya ce yana son ya sayi kamfanin na Twitter ne saboda jama'a ba don yayi kuɗi ba. Tun da farko dai yunkurin Elon Musk na sayan shafin Twitter ya janyo zazzafar muhawara. To sai dai buƙatar Musk ta siyan Twitter kan dala biliyan 44 baya ya ci gaba da jan hankali, musamman kan tarihin irin wallafe-wallafen da hamshakin mai kuɗin yake yi. To a ɓangaren labarin wasanni kuwa, hukumar ƙwallon ƙafa ta Spaniya a ranar Alhamis ta sanar da cewa Saudiya za ta ɗauki nauyin bakuncin wasannin kofin Spaniya da za a yi a watan Janairun shekarar 2023. Za a yi ɗaya daga cikin wasannin kusa da na ƙarshe tsakanin Real Madrid da Valencia a birnin Riyadh, inda za a fafata wasan Real Betis da Barcelona.
Za a yi wasan ƙarshe a ranar 15 ga watan Janairu. Hukumar ta ce za a yi wasannin a filin wasa na Sarki Fahad da ke Riyadh mai ɗaukar 'yan kallon mutane 60,000. Wannan ne karo na uku da Saudiya ke karɓar bakuncin wasan kofin Spaniya, yayin da ake shirin yarjejeniyar ɗaukar nauyin gasar a ƙasar har zuwa shekarar 2029. A wasan ƙarshe na shekarar 2022, Real Madrid ta doke a
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.